You see, shaiɗan ya ɓatar da mu, mu kuma ya ƙona mu. Akan me matsalan da yake tsakanin Allah da shaiɗan zai shafe mu?
Eh, to ka gani.
Misali, ko zai shafe ku, ku da
Kaga wannan tambayar da kake yi, tuni Mutazilawa sun yi shi shekara 1400 da suka gabata.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai faifan bidiyon da na haɗu da shi, wanda wani matashi wanda yake kiran sunansa da ɗan jahannama, wanda ke da'awar babu Allah kwata-kwata. To, abun izina a nan shi ne ire-iren waɗannan mutanen, wannan kuma na ɗaya daga cikin haɗurran social media. Za ka ga da babu social media, irin wannan tallata irin waɗannan aƙidodin, to zai zamanto sharrin ya taƙaita a inda mai wannan aƙidar yake. Amma saboda social media da yanda zamani, wato duniya ta kasance dunƙule wuri guda, sai ka samu waɗannan aƙidodin suna yawo a cikin al'umma. Wannan matashi yana yaɗa waɗannan aƙidodin nasa ne a TikTok, wanda idan ka diba TikTok ɗin, ka diba wato handle ɗin shi, za ka ga ya tara jama'a. Duk bidiyon da ya saka, to akwai wato jama'a masu ɗimbin yawa waɗanda suke biyarsa. A cikin waɗannan, to shaiɗan zai samu wato ya wazgi wato nashi a cikin mutane. To alhamdulillah, a kowane lokaci ana samun, idan wata fitina ta kunno kai, za a samu waɗanda za su yi tsaye domin su ga sun ba addinin Allah kariya. To ga wannan wanda bawan Allah da ake ce ma Audu Bulama Bukarti, ya tattauna da wannan bawan Allah wanda na jingina shi, na ce bawan Allah don bawan Allah ne. Saboda haka ya tattauna da shi, tunda mutum ne wanda bai yarda da Ƙur'ani ba, yana tunanin babu Allah, ba mutum ne wanda za a iya kafa masa hujja da ayoyin Alƙur'ani ba ko hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai a bashi misalai na hankali. Idan Allah na nufin shi da shiriya, sai ka ga wato ya shiryu. Bari mu saka muku wannan tattaunawa wadda ta gudana tsakanin wannan mai kiran suna, mai ce ma kansa ɗan jahannama, mai suna Audu, mai suna ɗan jahannama, da kuma wannan bawan Allah mai suna Audu Bulama Bukarti. Daga ƙarshe kuma mu ji wato ƙarin bayani daga shi ma wannan matashin daga jihar Bauchi da aka fi sani da Malam Albani Attanshawi.
You see, shaiɗan ya ɓatar da mu, mu kuma ya ƙona mu. Akan me matsalan da yake tsakanin Allah da shaiɗan zai shafe mu?
Eh, to ka gani.
Misali, ko zai shafe ku, ku da
Kaga wannan tambayar da kake yi, tuni Mutazilawa sun yi shi shekara 1400 da suka gabata. Wannan exactly yadda ka faɗa ɗin nan, kamar daga littafin su ka karanto. Amma wato misali yanzu kaga abin da ya sa ka yi maganan nan, magana ce ta ƙoƙarin kore cewa wato babu addini ko babu Allah ko ba kaza, wanda ka sha maimaitawa. Idan aka tambaye ka sai ka ce, aka tambaye ka me addinin ka, sai ka ce neman abinci ne da ci, ko?
That's it. Wannan haka ne.
Eh, da ba da nufin cin zarafi ba, me bambancin ka da akuya?
Ba ma da bambanci.
Kaga abin nan, daidai kake da akuya, don ita ma nema ne da ci kawai aikinta.
Zan yadda. Kuma duk wanda yake a cikin duniyar nan baya da wani bambanci da dabba. Abin da duk ya samar da dabbobin ya samar da
Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne haka, saboda dabba ba za ta iya wannan gilashin da ka sa a idonka ba. Ko akuya ce ta yi wannan gilashin?
Ba akuya ce ta yi ba.
Akuya ce ta yi hular da take kanka?
Ba akuya ce ta ba, amma mu duka muna gasa ne. You see?
Shi yasa scientifically ma Wato scientifically ma suke cewa wato su human beings intelligent animals ne.
Kowane halitta da nashi baiwa.
In kuma intelligent animals ne, to kamata ya yi su bambanta da dabba. Dabba aikinta guda biyu ne zuwa huɗu: ta ci, ta sha, ta yi tambele. To idan mutum shi ma ya zama rayuwarsa kawai neman abinci ne da ci kawai, to kaga ya koma kamar abin da Qur'ani yake cewa ula'ika kal an'ami bal hum adall.
Ba za ka zama tambele ba saboda muna da dokokin duniya ba na lahira ba.
Wa ya ce maka a cikin kingdom ɗin dabbobi babu dokoki?
A ban san da cewa akwai dokoki ba.
Su ma suna da dokoki, suna da dokoki. Ka je scientifically ka karanta, za ka ga misali hatta tururuwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsokaci zan yi, takaitaccen tsokaci akan wani matashi da yake kiran kansa da suna wato ɗan wutan jahannama. Kusan na ɗan sha jin labarinsa, sai dai gaskiya ni ban taɓa sauraren shi ba. Akwai lokacin da sau ɗaya na ɗan yi ƙoƙarin fara sauraren shi, na ji kunne na ba za ta iya ɗaukan abubuwan da ke faɗa ba. So na ɗan saurari wani tattaunawa da suka yi kwanan nan da wani bawan Allah. To hakika shi wannan ɗan wutan jahannaman na farko wato yana nuna cewa babu Allah ga baki ɗaya. So yana nuna kamar bai yadda da kowane addini ba, amma ba haka bane. Sabila me yasa na ce ba haka bane? Ba wai ko bai yadda da kowane addini bane, la, akwai addinin da yadda da shi, amma ya fito da wannan siga, ko wanda suka ɗauki nauyinsa ko wanda suka ɗora shi akan wannan hanyar sun fito da wannan hanyar ne don yakan addinin Musulunci. Cewa da yi babu addini kenan kowane addini ya kamata a ce yana faɗa da shi, yana yakansa. So amma sai ya zamanto hujuminsa da zaginsa da cin mutuncinsa wato iya akan addinin Musulunci yake yi. Zai yi wahala ka ji yana bayani akan wani addini yana zaginsa kuma bayan Musulunci. Za ka ji wato a iya maganganun da na fara sauraron sa wanda na ji kunne na ba za su iya karasawa ba, akwai cin mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kai tsaye direct, akwai kuma wato munana ladabi da munanan maganganu da zagin Allah subhanahu wata'ala. To da farko gabanin in je kan wata magana da na ji suna tattauna akan wannan tattaunawarsu akan wani nukuta ɗaya zan yi tsokaci. Amma gabanin in je nan, duk wani abin da ya sa wannan matashin da ire-iren suke irin wannan iskanci da kafirci da zindiƙanci abu ɗaya ne, wato shine jin iska wato na duniya, jin ƙanshi da wato shan iskan duniya, kiran kansa da ya ɗan jahannama. Akwai wanda sun rigaye shi kusan faɗan haka. Ba wani irin iskanci da mutum zai zo ya zo ya yi shi a yanzu face a can baya an yi. Akwai mutumin da ya je makabarta ya ɗauko ƙashi da ya ruɓe, ya zo gaban Annabi ya murza wannan ƙashin ya hure, ya ce yanzu kai wannan Muhammadu wai shi kake cewa za a tayar? Allah ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim. Allah ce ya buga mana misali, yana buga mana misali alhalin ya manta ya halittansa take. Bai san kawai ganin sa ya zo nan duniyan ba, bai san lokacin da ke digon maniyi wata ɗaya a wata mahaifinsa ba, bai san wannan lokacin ba, bai san lokacin da ya kai wata 2 ba, bai san lokacin da ya kai gudan jini ba, bai san lokacin da ya kai gudan tsoka ba, bai san lokacin da ya rayu a cikin mahaifiyansa ba, bai san lokacin da aka aiko shi ba, bai san lokacin da ya koyi zama, ya koyi rarrafe, ya koyi tafiya. Kawai ya wayi gari ne ya samu kanshi a duniya. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, ya manta halittansa. Qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim, yana cewa waye zai ta da kasassuwa alhalin sai rididdige. Allah ya ce kul yuhyi alladhi anshaha awwala marra, ka ce wanda ya wato halicce ta a can farko shi zai kara dawo da ita. Sannan wani kuma da ya zo ya ce ya Muhammadu mun yadda za a tashi, amma kuma yaya Allah zai tashe mu? Ka duba 'yan garin Makka yawan mu da muke da shi, ka duba anguwanni da muke da shi. Sai Allah ce ma khalqukum wala ba'athukum illa ka nafsin wahida, Halittan ku ba komai ba ne da tayar da ku face kamar ran mutum ɗaya, kamar ran kwalli ɗaya, haka za mu tayar da ku gabaki ɗaya. Da haka kafirai da yawa sun ji iskan duniya sun faɗi maganganu irin wannan. Akwai wanda ya zo gaban Annabi ke cewa: "Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim." Ya Allah, idan wannan abin da wato aka zo Annabi Muhammad ya zo da shi na Qur'ani gaskiya ne, in Qur'ani gaskiya ne, in Annabi in Muhammadu gaskiya ne kamar yadda suke faɗa, ka zo mana wato da azaba kamar ruwan duwatsun wuta daga sama, ko kuma ka zo mana da azaba mai girma, bi azabin alimin, wato azaba mai girma kuma mai abin nan. Allah ce: "Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi." Wani da ya ji iskan duniya ya ce ai shirin tashin kiyama zai ma tashi da dukiyansa da 'ya'yansa. A fara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada, attala al ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada, kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-azabi madda. Da ya ji daɗin duniya, ya ji iskan duniya, sai ke cewa ai shirin tashin kiyamin ma ko za a tashi, to zai tashi da dukiyansa da 'ya'yansa. Almuhim, abinda nake so in faɗa a nan gurin shine, da yawa ɗan adam idan ya ji iskan duniya, ya samu lafiya, ya samu abinci, ya samu ƙarfi, sai ya zamanto ya kafirce ubangijinsa. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Allah ce lalle ɗan adam wallahi yana ɗagawa, yana kafurci, yana jiji da kai a lokacin da ya gan shi a wadace, ya ga yana da wato dukiya, ko ya ga yana da lafiya, ya ga yana da samun damansa. So wannan mutumin ba wai shi bane farau, akwai wanda sun faɗi maganganu waɗanda suka fi nashi muni ma a can baya. A yanzu haka da ake raye a duniya akwai waɗanda sun fi shi munanan maganganu akan musulunci. Akwai wata mata ana ce mata Doktora Wafa Sultan, alaiha la'anatullah wal mala'ika wan nas ajma'in. Ana ce mata Doktora Wafa Sultan. Duk wasu irin maganganu da banza da ke faɗa da cin mutuncin musulunci, wannan matan tana faɗa ninkin ba ninkinsa, wanda asalin ta Balarabiyan Siriya ne, amma tana rayuwa a Amerika, Doktora Wafa Sultan. So idan iransu suna nan wanda gan suna da ta'asiri a social media ko abin nan. Abin da zan yi tsokaci a kan, yana cewa wai me yasa mu Hausawa ba za mu yi addinin mu ba, muka aro addinin mutanen waje, muka aro addinin Larabawa, muka aro addinin mutanen wato yammacin duniya, Yahudawa? Me yasa ba za mu yi addininmu na Hausawa ba? To kaga shi wannan tambayin da yi, ansan da za mu bashi a nan gurin, sai mu ce to kawo mana addininmu na Hausawa, kawo mana addininmu na Hausawa wanda ɗabi'a da hankali da wankakken tunani ya yarda da shi. A yanzu muna addinin musulunci ne, to kawo mana addinin Hausawa da ya fi musuluncin nan, sai mu ajiye musuluncin mu na Hausawa. Idan ka koma addinin Hausawa, bai shige na gargajiyansu da na abin nan, bai wuce irin bautan su Tsumburbura su abin nan ba. To yanzu kai dan jahannama, wannan ita Tsumburbura da ake bautawa da mu Hausawa, ko in ce da su Hausawa da suka kirkire ta, da ita Tsumburburan, wa cancanta wani ya bauta wani? Da fa babu ita aka gina gunkinta, to wa fi cancanta? Shin wannan Tsumburburan idan da wani iska mai ƙarfi zai zo, zai iya hana karya ta? Ruwan saman ya zo zai iya hana dukanta? To bata iya kare kanta ba, ta yaya za mu yi bauta mata? Ta yaya za mu yi bauta mata wanda ita bata iya kare kanta ba? Da haka a nan gurin shine cewa da yake wai mun aro addinin mutanen waje, ya kamata a ce wai mu yi addinin Hausawa. To kawo mana addini na Hausawa wankakke, wanda ƙwaƙwalwa, wankakkiyan ƙwaƙwalwa za ta karɓe shi, wanda wankakken tunani zai karɓe shi, sai mu aje musulunci ne shi. Sannan shin da gaske addinin musulunci addinin Larabawa ne? Addinin musulunci ba addinin Larabawa ba ne. Addinin musulunci addinin mutanen farkon duniya da ƙarshen mutanen duniya. Annabi Ibrahim da musulunci ya zo, Annabi Nuhu da musulunci ya zo, Annabi Musa da musulunci ya zo, wanda wannan duk ba Larabawa ba ne, dukkansu ba Larabawa ba ne. Duk annabawan Allah sun yi kira akan abautawa Allah shi kaɗai ne, kar a haɗa shi da kowa gurin bauta. Sannan akwai wata magana da ya zo ke cewa wai A cikin tattaunawa ina saurara, wai mu me ya shigar da mu? Ai Allah kaman bai mana adalci ba, ya zai shigar da mu rikicinsa da suka yi da shaiɗan? Ai mu bai shafe mu ba. To kaga wannan maganar da ya faɗa toshewar basira ce ya sa ya faɗe ta, da kuma inadi da kuma ƙarfi gautsin kafirci da dafin guba da aka tura masa. Abin tambaya a nan gurin da ka ce shaiɗan sun yi rikici da Allah ko wani kaza kaza kaza, shin yanzu abin da ya faru da shaiɗan wato rikici ne? Me rikici? Ba rikici ba ne. Shaiɗan abin da ya faru da shi ya yi a gaban Ubangiji, na farko shaiɗan bai musa kan cewa Allah ya halicce shi ba, bai musa kan cewa Allah shi ya masa komi ba, ba wani abu da baiwa da Allah ya masa wanda ya musu babu. Me ya hana shi ya yi sujjada wa Annabi Adam? Wato shine girman kai. Amma ba wai ko yana musun ba Allah ba ne kaman kai da kake musun ba Allah, ba wai yana musun Allah bai masa baiwa ba ne kaman kai da kake cewa musun, wato kake musun cewa Allah bai maka komai ba. A shi shedan bai da wannan. Kaga a irin wannan nahiyar ma shedan ya fi ka. Shi shedan girman kai yana ga ya za a halicce shi da wuta, shi kuma Annabi Adam a halicce shi da yumbu yumbu, wato wannan wuta da zafinta ta yi sujjada wa yumbu. Abin da ya hana shi sujjada kenan, abin da ya hana shi sujjada wa Annabi Adam kenan. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma da kace wai mu me ya shigar da mu ciki, me ya shigar da mu ciki? Allah kaman ya zalunce mu dai ayi abin nan ɗinmu. Allah ba azzalimi ba ne kuma Allah baya zalunci. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da babanmu Annabi Adam ban ƙasa, ya saukar da shaidan wato shi ma daga cikin gidan aljanna ya saukar da su, Allah subhanahu wata'ala ‘yan Adam tun daga kan babanmu Annabi Adam har jikokinsa da tattaɓa kunne, Allah ya ta turo ‘yan annabawa da masu gargaɗi suna gargaɗan mutane akan wannan shi shaidan ɗin. Allah na inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shaidan abokin gaba ne gare kuma ku riƙe shi abokin gaba. Allah ya ta turo annabawa suna haskawa, suna nuna waye shaidan, suna a guje masa, suna kar a bi shi, kar a masa, kar a yi koyi da shi. Haka kenan Allah subhanahu wataala ya haska mana waye shaidan ɗin nan, kuma ya turo mana annabawa akan su tunasar da mu kar mu masa biyayya, kar mu bi abin da ke faɗa. Da haka zancen cewa Allah ya shigar da mu rikicinsu, Allah bai shigar, asali ba su yi rikici da shaidan ba. Shaidan dai ya saba wa Allah ya ki masa biyayya, kuma da Allah ya sako da su biyu bai bar mu kara zube ba, ya turo mana annabawa sun haska mana hanya, sun nuna mana hanya ta daidai da kuma hanya wanda ta kasance wato ta bata, wanda ba hanya wato ta daidai ba. Wannan kenan. Abu na biyu, ko in ce abu na uku, kasancewa cewa da yake wai ba Allah, ba Allah, ba Allah. Kaga wannan magana ce wanda wankakken hankali tatacce ba zai ɗauke shi ba. Shi wannan ɗan wutan jahannama wanda kusan tabbas wallahi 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 in har bai tuba yi musulunta ba, wallahi ɗan jahannama ne ya mutu. Idan da za ka tambaye shi wannan gilashin me yasa ka ce ba Allah? Dan na ji kamar wani ya masa tambaya sai ke cewa wai ai wa ya halicce shi, wai babansa, wa ya halicci babansa kakansa, wa ya halicci kakansa, wai har to can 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 kakanka na can can shi kuma ya samar da shi, wa ya samar da shi. Sannan misali da kake cewa wai ba Allah tunda baka ganin sa ko baka jin shi ko baka za baka za, yau abubuwa nawa ne wanda baka jin su baka ganin su kuma baka isa ƙaryata su ba. Yana sa gilas a fuskansa, shin wannan gilas ɗin shi yayi kansa? Ya kamata a masambaye shi, wannan gilas ɗin kai ɗan jahannama da kake sa a fuskanka shi yayi kansa? Ya sa riga a jikinsa, shin wannan rigan ita ta kanta? To sai kai ne da aka maka hankali, aka maka ido, aka maka hanci, aka baka gane daidai da ba daidai ba, aka maka din ni'imomi aka maka, sai kai ne kawai haka kawai ka samar da kanka, ba wani wanda ya samar da kai, babu wani abin da ya sa aka samar da kai. Ɗan jahannama ka zalunci kanka, ka zalunci kanka.
Addinin Musulunci addini ne wanda ya kasance shine addinin Allah. Duk wanda ke so mu bi wani addini wanda ba Musulunci ba, to ya kawo mana wanda ya fi shi, ya kawo mana wanda ya fi shi, wanda har abada kuma ba za ka samu ba, ba za ka samu addini da ya fi shi ba. Idan ka ga mutum musulmi a burkice, sai dai ba musuluncin yake bi ba, ko yana yin musulunci bai ma fahimci musuluncin ba, hayaniyarsa kawai yake. Amma idan ka gane addinin Musulunci, ka gane shi a Qur'ani da hadithi akan fahimtar salaf, wallahi wallahi ba addini, babu addini sai shi. Ba wani abin da mutum zai riƙe ya zauna duniya da lahira lafiya kalau sai shi. Abu na ƙarshe da zan rufa, yan uwa masu following ɗin wannan bawan Allah, musamman a TikTok ko wani abu, wallahi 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 babu da uzuri, ba mu da hanzari gurin yin following ɗinsa, ba mu da hanzari gurin binsa, ba mu da hujja wurin abin wurin Allah. Mutum yana zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yana zagin Allah, yana zagin Musulunci, yana zagin sabbin manzo Allah. Wallahi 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 in ka ci gaba da zama a following ɗin shi, kai ma kwatankwacin sa ne, kai ma kwatankwacin sa ne. Allah ya ce: wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati la yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayri innakum idhan mithluhum inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah ce an saukar a cikin littafi, idan ku ji ayoyin Allah ana kafirce musu, ana musu izgili, Allah ce fala taq'udu ma'ahum, kar ku zauna tare da su, ku bar gurin. In a social media ne kai unfollowing din mutum, har sai sun koma wani zance da Allah ce in kuka ci gaba da bin su, kuka ci gaba da following din su, to daidai kuke da su, daidai kuke da su. Innakum idan mithluhum, daidai kuke da su. Da ka yi irin following din waɗannan gurɓataccen mutane a social media, wallahi haramun ne, ba daidai bane. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri. Allah ce idan ka ga masu kutsawa cikin ayoyinmu suna kafirci, suna inadi, to ka da kai akan su. Haka baya halatta yin following din irin waɗannan. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya bar mu cikin Musulunci.
Ku yi muna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.